Tima Yola da Hafiza, ina son Tima Yola, ina son Hafiza. Ina son Hafiza, ina son Tima Yola.
Dan kana sai da waya sai kuma ka nuna mana waya.
Assalamu alaikum.
Tsayan ma salama, tsayan ma salama Anas Magu. Assalamu alaikum, sunana Abdul Gaya. Sunana Abdullahi Sharif Gaya wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunanka?
Sunana Anas Mamuda.
Wanda aka fi sani da
Fonsto.
Fonsto.
Anas Magu Fonsto.
Yawwa.
Da kuma AM Fresh Water.
Da kuma Anas Magu Moto.
Auto Motors.
Auto Motors. Gaskiya gayan nan kana kai ta. Me yasa ake me Magu a sunanka? Me Magu yake ne?
Magu is a special name, authentic name, guarantee name, wanda na bar wa zuciyata.
Tare ya kawo zuciyarka. Me Magu yake nufi, Magu?
Nickname.
Shi Magu me yake nufi?
Nickname.
Emeka, sorry o.
Me Magu yake nufi, Magu?
Nickname na Nickname na ne.
Eh, nickname ɗinka ne yanzu. Kamar yanzu ka ce min me Gaya a sunana, sometimes wasu san Gaya ban ce garinmu ne, local government ɗina ne Gaya. To me Magu yake nufi?
Nickname na ne aka saka mun kuma shi ake kira na.
Shikenan ma baka faɗa ba, insha Allah ma mu rasa yan comment section da za su faɗa mana me Magu yake nufi. Ai akwai wanda suka san ka tun fil azal. Kai da wani garin ne?
Ni ɗan Adamawa ne, Fulani.
Kai.
Eh.
Anya kuwa an ganka baki.
Black beauty kenan.
Kai ka ce wata mace? Black beauty.
A'a.
Kai ɗan Yola ne?
Ɗan Yola, Madagali Local Government, can Kircina, wani ƙauye wanda ba kowa ya santa ba, amma dalilin interview nan zan ɗaga darajan ƙauyenmu. Ina son ku mutanen ƙauye na.
Wani ƙauye?
Adamawa.
Ƙauye, sunan ƙauyen?
Kircina.
Kircina. Saura Karciya. Ok. Anas Magu Fansto, Anas Magu Fansto, Anas Magu Fansto. Kana ɗaya daga cikin, kuma kai ne mutum na farko a arewa wanda ya fara kunno mana annobar sto, Fonsto, Fonsto. Yanzu in kai magana wa'azi Fonsto, ƙarya Fonsto, yaudara Fonsto, komai Fonsto, Fonsto, Fonsto. Ya aka yi kai creating ka fara sa mutane suka fara magana sunanka a comment section?
To, ka san duk abin da Allah ya ce za a yi, za a yi.
Eh, haka ne.
Ba wanda zai yi sai ya hana shi.
Haka ne, haka ne.
To kaga kuma ba wanda zai jayayya da abin da Ubangiji ya riga ya tsara.
Haka ne.
Ubangiji ne zai iya yin wannan abin da ka bayyana nan. Shi yasa na mika wa komai wa Ubangiji, shi ya bani sa'a kuma na ci nasara kuma mutane suka same ta.
Babu wani 'yan dabaru da ka shigo da shi ne inda aka fara?
Dabara ta shine Ubangiji na.
Malam, malam, ba fa za ka zo ka ringa wani kakkauce mu wasu hanyoyi ba.
Gaskiya ka ce na gaya maka kuma na gaya maka gaskiya.
Yaushe ka buɗe kamfanin Anas Magu Store?
Shekara 3.
Shekara 3 da buɗe kamfanin Anas Magu.
Eh, Lokacin da kafa ta da buɗe ta da modernizing nata shekara 3. Shekara 1 amma da kuma sanarwa za a iya cewa shekara 2. Na kai shekara 1 ina planning, ina cuku-cuku, na buga nan, na buga nan, na buga nan, na buga nan, na buga nan. Mutane da yawa dama ina son na wayar musu da kai akan business. Ba wai lallai sai kana da kuɗi za ka yi business ba. Baka da ko sisi, Allah zai iya mayar da kai wata matsayin da ba za ka taɓa tunanin cewa za ka kai ta ba. To haka kamfanin Anas Magu Fosto yake. Na al'umma ne, na jama'a ne wanda Allah ya saka mata albarka. Shi yasa nake tunkawo da kamfanin. Na zo na yi shekara 1 na tsara, a shekara ta biyun na kawo ta kuma Allah ya karɓe ta shekara na ɗaya zuwa na biyu. To ba abin da zan ce wa mutane sai face godiya. Thank you, thank you, thank you for trusting Anas Magu Fosto.
Allah da na san a interview nan ma zan ci giveaway. Me yasa kake yawan yin bada giveaway a kamfanin Anas Magu Store?
Saboda daga iyayena na koya kyauta. Kyauta, duk sanda ka ji na bada kyauta sai dai ka ji kawai na daɗa samu.
Na gane.
To shine sirrin.
Yanzu a wannan interview da muka yi da kai, kaman comment nawa kake so a samu ka bani giveaway? Ai ni ma na kawo buƙata ta.
To in dai mutane na suka cika 'yan halak ne. In dai muka samu comment 5,000 a wannan post ɗin, Comments a wannan interview.
Interview. In samu comment 1000.
In aka samu comment 5,000, zan baka abin da ya haura daga 200,000 zuwa kasa.
To, wannan ce rana ta farko da yan zan fara ba roƙo comment 5,000.
In dai mutane na suka cika 'yan halak ne, na san mutane na ko da yaushe muna tare da su, ni kuma zan nuna musu halacci. Na haka in dai aka samu a wannan post 5,000, daga kai in 200,000 ma ka ce a baka, wallahi zan maka tilil tilil go.
Bai taɓa cewa zai mun abu bai ba. Na ci giveaway na waya, na ci na power bank, na ci na agogo, ko kuma zan ci na sama da 200,000.
200,000 cash.
200,000 cash ko 200 cash ko abu daga kamfanin Anas Magu da ya shafi abin naira 200,000. One love. Abdul Gaya, ku faifaya.
I subscribing, I liking, I share.
Ai za ka bari mu fara tambaye ba.
Okay.
Kana ta na gama ne. 2022 ya zuwa 2024 da muke ciki. Ɗan mata nawa kai?
Yan mata kuma?
Eh, ai mana, ai to an halicci mutum bayan mata ne.
Yan mata akwai su.
A na san akwai su, nawa kai na ce maka. Jimilla.
Jimilla.
Eh. Ɗan mata nawa?
To ai ni na san dai ni one dating nake yi. Kuma in ina yi, ba na yi da kowa. Da ita kawai nake yi.
Okay. Amma ce maka ne 'yan mata nawa kai? Ba ce maka
Mace ɗaya nake tare da ita yanzu.
Nawa kai daga 2022?
Ita kaɗai ce daga 2022 zuwa yanzu, ita kaɗai nake tare da ita.
Ban yadda ba.
Kaka yadda.
Shekara
Ai jama'a kun yadda ko? Ai gaskiya ne.
Shekara 2 budurwa ɗaya kake soyayya da ita?
Ita ɗaya ce.
Kai soyayya da ita. Eh?
Mm.
Ka yi wannan?
Mm.
Ok. An taɓa yaudarar ka?
A'a.
Ba taɓa yaudarar ka ba?
Ba taɓa yaudara ta ba.
A tarihin rayuwarka, ka taɓa yaudara?
Ban taɓa yaudara ba. To ba yaudare ni ba sai na yaudara.
A akwai wanda shi ai ta yaudara ai biki ne. Maybe
To ai kana ji, in ka tsaya kana maganan yaudara, ba taɓa yaudara ba, an taɓa yaudara, wallahi duk rashin aikin yi ne. Amma in kana da aikin yin ka, kana da abin da kai focus, kana da abin da kake yi takamaimai, yaushe kake da time da ah zan yaudara wacce, ba zan yaudara wacce ba, zan yaudara wacce? Kai ban na gaya maka abin da Allah ma ya ce a cikin abubuwan da ake so Allah ya maka ni'ima, Allah ya baka kuɗi. Kuɗi yana da ƙarfi, zai iya maka komai. Ba wai ina tunkawo da kuɗi ba, zai iya maka komai a lokacin da kake so, a san da kake so. Na haka ka roƙi Allah ya baka kuɗi ya rufa maka asiri, shine magana. Amma yaushe zaka tsaya ka ce zaka yi yaudara? Ba zai yau.
Bacin kuɗi kuma sai me?
Kuɗi, mata.
Ta gari. Mata. Sai kuma me?
Sai Ilimi, kuma sai mu yi kyakkyawar ƙarshe.
Ilimi. Haka ne. Ok. Yanzu a naka, a irin ambition ɗinka da kake, wani irin ambition kake yi? Wani ambition ne da kai wanda kake ganin kake so kamfanin Anas Magu Phone Store ya kai, ko kuma Anas Magu kawai?
Anas Magu. Ai Anas Magu Phone Store yanzu in kana magana Anas Magu Phone Store, ai kamfani ɗaya kake kira. To yanzu kuma under Anas Magu, tsaya mana.
Shine nace Anas Magu ai nace. ai na gyara.
To Anas Magu yanzu kaga yanzu kamfani na tana maganan Anas Magu Group of Company. Ƙarƙashinta tana da kamfani kusan guda biyar.
Eh, to wane
MA Freshwater, Anas Magu Phone Store, sannan kuma Magu Auto Moto, Reality Show, Magu Data nan gaba in zan samu na buɗe abin. To kamfanin Anas Magu Phone Store under Anas Magu Group of Company zai gina kamfani wanda zai taimaka wa matasa, sannan a social media kuma zai sake wayarwa kai wa mutane kai. Ƙarshe ma wallahi Anas Magu Phone Store zai fara koya wa mutane kasuwanci kuma kyauta, kuma cikin hanya mafi sauƙi, kuma a kana da 0%, a ce baka da ko naira. In Allah ya yarda da yaddan Ubangiji za mu ci nasarar komai. Allah ya taimaka mana.
Misali yanzu, 'yan matan da suke cikin Kannywood, a ce maka ka zaɓi ɗaya, a ce fa misali ne ai, a ce kawai ka zaɓi ɗaya, a ce ka aura, wacce mutum za ka aura a cikin Kannywood?
Dukkan su zan iya auren su.
Ka raina mu hankali. Misali a ciki a ce ka zaɓi mace ƙwaya ɗaya wacce kake ganin misali ne za ka iya aura.
Zan iya aura? Dukkan su zan iya aura.
Kar ka raina kar ka raina mu.
A'a, Sabida ina da kyakkyawan zato da kowa.
Ai ba ai Matan Kannywood sun fi 100.
Kowa na wani.
Za ka yi auren Za ka yi auren 100?
Sun fi 100, dukkan su ina son su. Ina son su gaba ɗaya. Allah ya muku, Allah ya ƙara muku ni'ima.
Kamar Allah ya ƙara.
A'a, ina son su.
Me ni'ima ba ka ce?
Ah, ni'ima mana.
Anas Magu, misali a 'yan matan da suke cikin Kannywood, a ce ka ɗauki mace guda ɗaya wacce ba wai soyayya ba, gani misali ne ai, a ce ka zaɓi ɗaya, a ce wacce kake ganin za ka yi zaman aure da ita, misali a ce dole sai ka zaɓa wannan.
Kai. Mace ɗaya?
Eh, ɗaya kawai, wace ce?
Mace ɗaya, wallahi Dukkansu gaba ɗaya zan iya zaman aure da su.
Ce? Ɗaya kawai, ka zaɓi ɗaya.
Gaba ɗayansu.
Anas Magu.
Na'am.
Zaɓen mun mace ɗaya wacce kake gani.
Dukkansu ina son su.
Ka zaɓi ɗaya.
All of them ina son su.
Ka zaɓi mace ɗaya.
Ina son su gaba ɗaya, zan iya zaman aure da su.
Kowace?
Kowace.
Ko a zaɓi ɗaya?
Kowace zan iya zaman aure da ita.
Ka zaɓi ɗaya.
Kowace zan iya zama aure da ita.
Bari in kunno ma wata. Anas Magu. Cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
Na'am. To.
Tsakanin Tima Yola da Hafiza.
Tima Yola da Hafiza, ina son Tima Yola, ina son Hafiza. Ina son Hafiza, ina son Tima Yola. Duka 'yan uwana ne.
Zaɓi ɗaya.
Ina son Tima Yola, ina son Hafiza, Hafiza, Tima Yola, duka I love you all.
Kakka raina ma hankali.
Me ya faru?
Ba za ka zaɓa ba?
Ina son su gaba ɗaya.
Tsakanin Range Rover da Bugatti, wace ka fi so?
Dukkan su ina so.
Tsakanin iPhone da Samsung, wace ka fi amfani da ita?
Dukkan su ina so.
Wacce ka fi amfani da ita? Tsakanin iPhone da Samsung.
Ina da S24, ina da
Amma wacce ce permanent wayarka? iPhone ko?
Ai iPhone ce, ai iPhone ce.
Dole akwai favorite ɗinka wacce ka fi kwanciyar ai.
In dai aiki ne.
Ai da
In dai aiki ne dan halak sai iPhone.
Sai iPhone ko? Yawwa. To shi sa na ce ai dole akwai dalili, amma abin da iPhone ta yi, Android, Samsung ba ta yi.
Wallahi ba ta yi. Kaman ka ci tazaran sama da kasa ne. Ya za ka haɗa iPhone da Samsung?
To shikenan. Amma dai za ka yi waya da iPhone, ka yi waya da Samsung.
Za ka yi shi, amma kuma aiki dukkan su ina amfani da su.
duk ka taɓa amfani da su da To tsakanin Tima Yola da Hafiza, wacce ka zaɓa ɗaya?
Kamar Dukkan su ina son su. I love them all. A'a. Kana mamaki ne, ni fa ina son su gaba ɗaya. Allah fa yayi wa mata ni'ima.
Ana zaɓi.
Aha.
Ka zaɓi ɗaya. Ka zaɓi ɗaya. Ka zaɓi ɗaya. Ɗaya na ce ka zaɓa tsakanin su.
Dukkan su ina son su. Kai, dukkan su ba na son su. Shikenan.
Dukan su ba ka To zaɓi ɗaya a cikin wacce ba zaɓi wacce ba ka so ɗin.
Eh, ba na son su. Ina son su gaba ɗaya, ba na son su gaba ɗaya.
Anas Magu.
Na'am.
A cikin mata biyu ka zaɓi ɗaya. Zan faɗa maka wasu. A cikin mata biyu ka zaɓi ɗaya. Tsakanin Jamila na Gudu da Fati SU.
Fati SU, Jamila na Gudu da Fati SU. Jamila na Gudu uwata ne, Fati SU kuma ƙawata ce ta ce.
To zaɓi ɗaya.
Eh. Dukkan su, ya za ka gida ɗaya kawai ka ce kawai na zaɓi mutum ɗaya kawai mu tafi.
Ai ko a aya ko
Ah, wallahi, wallahi I love them all. My mom, my best friend. I love you all. A'a.
Tsakanin Abdul Gaya da Baba Sadiq.
Ah, Abdul Gaya zan zaɓa.
Ah, okay. Ni za ka iya zaɓu na ko? Za ka zaɓe ni. Ai
Na zaɓe ka, kai abokina ne.
Eh, ke?
Ambassador Baba Sadiq shi kuma Kai ai matsayin shi daban.
Ambassador ne matsayin. Eh, amma
Amma kai kuma kaga kai yanzu kana gaya min magana na duke ka, kana gaya min magana na ɗauki waya na gaya maka maganan da yake raina, na saukar da wayata, zan iya kai, you are my friend.
To amma me yasa wancan choice ɗin da kake zaɓa?
Ai dukansu ina son su. Yanzu tsaya, sai ka ce mu tsakanin wane kaza, wane kaza, dukkansu a wayancan matsayi ɗaya ne.
A wurinka?
Eh, amma kuma ka zo ka kira min Abdul Gaya da Baba Sadiq, kaga kowa yana da matsayin shi. To mu wuce wannan tambaya, let's go, oya oya. Oya.
Za ka ci gaba da zaɓi.
Yawa.
Sai ka zaɓa.
Yawa yawa.
Tsakanin Ali Nuhu da Adam Mai Zango. Zaɓi.
Ina son Ali Nuhu, mai gidana ne, ina son Adam Zango, amma na fi zaɓen Ali Nuhu.
Su za ka iya zaɓar su kenan. Amma su can
Ali Nuhu dole na zaɓe shi, to a hannunsa nake. Babana ne kuma mai gidana ne kuma ya mahalarci.
Haka ne.
To.
Ai da mun shi yallaɓai uba ne.
To uban kowa da kowa.
To amma me yasa can ka ce yayarka mamanka ce, kuma wannan sister ka ce, kuma baka zaɓe ta ba?
A'a. Yanzu kai kana kawo mun magana kamar a ce yanzu kana kawo mun, bari na nuna maka matsayin gare su, sai ana kana kawo mun magana kamar Dubai da Najeriya za su zo ɗaya daidai? To.
To me yasa baka zaɓi daban daban?
A'a.
Ka mantar da wannan magana, mu je next target.
Akwai wani abu wanda aka taɓa yi maka a rayuwarka wanda ba ka iya manta da shi ba na baƙin ciki?
Akwai shi.
Kamar me da me?
Gaskiya abun baƙin cikin da ba zan manta shi ba, kawai na bar shi a zuciyata, ban san tunawa, kawai ta wuce, ta wuce.
Amma ka ɗan tuna.
A'a, a batta kawai, past is past.
Akwai abun farin ciki wanda aka taɓa yi wanda shi ma ba ka iya manta da shi ba?
Mm.
Menene?
Kyauta, ina son kyauta.
Waye ma?
Kyauta, ina zaune sai aka kira ni a waya. Salamu alaikum.
Budurwa ko namiji?
Eh?
Mace ko namiji?
Mai gidana, salamu alaikum. Alaikum salam. Ina buƙatan waya kaza kaza, muka yi communicating da shi. Ni ban san wane ne ba. Aka samu aka kai masa business package nashi zuwa garin da yake, ya ji daɗi. Kawai sai ya kira ni, yana kira na sai ya ce mun, "Na ji daɗin package da ka samu ka bani. Zan maka wani abun albishir, kai wa mutanen giveaway." Na ce, "To menene haka?" Ya ce, "Duba account number ka." Kawai na ji miliyan 2. Na kalle ta, na duba, na duba, na ce 20,000 ne ko menene? Sai na kalla miliyan 2, na ce, "Kai, mutane kuma dole ku shakata da giveaway." Shi yasa na zo na ba da giveaway kusan 200,000 iPhone X.
Gaskiya ne.
To.
Kayi a wannan.
In na samu zan ba mu mutane.
Gaskiya.
Don haka dan ya ambaci al'umma kuma da ya min kyautan nan ya buga min kai, ban taba expecting mutum kawai zai kira ka ya ce kawai haka din ya siya abu a wajen ka ya ji daɗi, ya ce maka kawai ga 2 million. Akwai su kuma dan Allah ya bani, kuma na gode. Ban taba ganin shi ba, ba mu taba haɗuwa da shi ba, amma na gode, na gode, na jinjina maka.
Shine abin da ba ka taɓa manta da shi.
Insha Allah.
Wani abu kake tsoro ka kasance a ciki?
Tsoro kamar ya?
Akwai irin maybe kana jin tsoro yau a ganka kayi munafurcin wani, ko kayi gulman wani, ko kana jin tsoro ka ganka irin wani yanayi, ko irin kana bacci ka tashi cikin mafarki, irin dai wani abu wanda baka so ka kasance a cikin shi.
Abinda ba na so a same ni na yi ƙarya. Ba na son aman ƙarya, kuma ba na son na yi ƙarya. Na zo na ce kamar yanzu na zo na yi ƙarya kaza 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 kaza.
Gaskiya ne. Sa Ne baka jin ƙarya dai a bangaren sana'a kana yarda da Kana ni kana wahalar da ni.
Gaskiya ba na ƙarya. Kuma Ya haƙuri.
Kana mugun wahalar da Wallahi kana da kuɗi na zan sai abu, amma ya zama sai da rabo.
Ya haƙuri, Abdul Gaya. Ka san menene abubuwan
Sai in ci giveaway a bani, amma in zo sayan abu a hana ni.
A'a, wannan maganan kuma kana son ka gaya wa kwastomomi Kana ji, abun da nake so ka fahimta, Abdul Gaya, in ka kira ni kana buƙatan abu, layin business akwai layin kamfani, kai kuma my personal line.
Wallahi. Ni ni Eh, ana so.
To ka san kuma CEO yana da some activities, za ka kalli wasu ayyuka, ina ayyuka, ina kaza. In ka kira, amma in ka kira layin kamfani kana cewa hello, za a ce, "Welcome to Anas Magu Phone Store, how can we help you?" Sai ka faɗa uzurinka, kana faɗa kana
Yanzu dai kana so ka tabbatar min da cewa idan ina son siya abu a kamfanin Anas Magu, in biyo hannun line business.
Yawwa, ni ka gani, I'm a CEO, kuma ni abubuwan za ka kalla yanzu, most of all za ka iya kira na daga safiyar zuwa yamma, ba lallai ka iya samu na ba, amma za ka kalla cikin dare za ka iya kira na zuwa ɗaya, ka kira ni na ɗauka. To ba wai kin ɗauka ba, aiki ne yake wa mutum yawa, kuma mutane ba sa ganewa.
Na gane.
Abdul Gaya, yanzu da ka ɗan samu wani ɗan kuɗin ka, kai ma ba wani packaging kana saka DND a iPhone naka ba.
Ka taba kira na waya baka same ni ba.
To na kira ka, na kai kusan yaushe ne nake neman abu a wajen Abdul Gaya.
A'a, idan kuma tone tone za mu yi anan, sai mu yi.
Na nema, na nema. A ba tone tone kawai.
To ka ce baka kira ni ba.
Na kira ka.
Ka kuma ka ji waya na DND?
Ina ji wayar ka DND.
Ok, to zama bari in faɗa muku abin da Anas Magu ya mun. Muna zo ne.
Assalamu alaikum jama'an kamfanin Anas Magu Phone Store. Next wannan ko mun tashi?
Ba mu tashi ba. To ai ka
Da Allah mu yi oya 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 oya.
Ya za ka yi min ka To ka ce ba haka bane.
Ka ya haƙuri. Haka ne.
Ka ce ba haka bane.
Haka ne.
Ka ce ba haka bane.
Haka ne.
A ra'ayinka na zaman duniya, mata nawa ne za ka yi zama da su zaman aure?
Mata nawa?
Mm.
Mace ɗaya in ta samu, Allah ya kawo ni'imomi, mace biyu, mace uku, mace huɗu. Sai mu tsaya a daidai da Allah ya tsayar da mu.
Ka rena mun hankali. Me yasa duk tambayar da nema ka sai ka rena mun hankali? Anas Magu.
Na'am.
Mace nawa kake ganin za ka yi zaman aure da ita?
One, two, three, four.
Mata huɗu kake soyayya da su kenan?
Ba soyayya, in Allah ya baka dama ka dama.
Dama ai namiji a sare mishi zai yi
A'a. In Allah ya baka dama, ka dama, amma in Allah bai baka dama ba, sai ka tsaya daidai yanda Allah ya aje ka.
Mata nawa kake ganin za ka yi zama da su?
Ɗaya. In Allah ya bani dama, ya ƙara bani dama, ya bani dama, ya bani dama, duka zan aura. Ah. To, mu je next question.
Anas Magu.
Na'am.
A ra'ayinka, mace nawa kake ganin za ka yi aure tun kana yaro, tun kana ƙarami, kana akwai
Dama, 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 dama. In ban da dama ɗaya, in ina da dama biyu, uku, huɗu.
Kana rena ma hankali da wannan. Na rantse da Allah an daɗe ba rena ma hankali.
A'a.
Ni za ka dinga waskewa tun da nake baka choice ka ƙi ka zaɓa.
A'a. Choice kuma ai ina gaya maka, in akwai abin da zai yiwu na amsa maka, zan ce maka Abdul Gaya gashi. In kuma ba abin da zai yiwu na amsa maka, ba ruwa na a ciki. Mu je next target.
An taɓa damfarar ka?
Damfara? An damfare ni, kuma ina fama da 'yan damfara. Batun kaman kamfani na, mutane da yawa ta magana easy buy, kai mai damfaran ma ya kusan a rana sai ka kalli ya samu kusan miliyan 1, miliyan 2. To muna ƙoƙarin mu same shi. In mai damfaran nan kana kallon bidiyon nan, in mai denawa ne ka daina. In ba za ka daina ba kuma ka shigo hannu, wallahi ba za mu ki me ake cewa bari ba.
Ba za ku wanye.
Dan sabida za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Kamfanin Anas Magu Phone Store kar ya bari ya kama ka. In kai mai shiryuwa ne, Allah ya shiryar da kai. In ba mai shiryuwa ba ne, wata rana za ka kama.
Waye best friend ɗinka?
Best friend na a duka duniya? Best friend na, best friend na, best friend na, best friend na, Baba Sadiq Abdul Gaya.
Wallahi ni ba best friend ɗinka bane. Kar ma ta ku kira ni ku zo kuna neman Anas Magu. Wallahi ni ba best friend ɗin shi bane. Waye best friend ɗinka?
Abdul Gaya Baba Sadiq.
Ki ringa, waye best friend ɗinka?
Abdul Gaya Baba Sadiq.
Wallahi ni ba best friend, wallahi ni ba best friend ɗin shi bane. Waye best friend ɗinka? Ni abokin ka ne.
Abdul Gaya, a Abdul Gaya Baba Sadiq.
Eh, Anas Magu.
A Abdul Gaya.
Na ji baƙin cikin abubuwan da ka dinga amsa mun, ba zan koyi ma ba. Abu ɗaya kai mun kawai da kace in aka yi mun comment 5,000 za ka mun kyauta, amma duka duka ni ban samu wani.
A zo a siya waya a kamfanin Anas Magu Phone Store. Anas Magu Phone Store naku ne, na barku lafiya.